Iyawa ta fi kwalin digiri. Ka iya ya fi ka mallaki kwalin digiri. Amma idan za ka same su gaba ɗaya, to lallai da ka ya samu babban nasara. Abin da nake so mutane su fahimta shine, muna cikin wani lokacin da za ka iya buɗe babban kamfani ba tare da certificate ba, ba tare da kwalin digiri ba. Amma idan ka buɗe wannan kamfani, to waɗanda za su yi aiki dole ya kasance suna da digiri kuma suna da wata certificate. Hakan na nufin cewa kenan ka iya ya fi ka mallaki kwalin digiri. Don haka ba wai mallakar kwalin digirin ne illa ba, me ka iya shi ne damuwar. Wannan dalilin ne yasa Sheikh Isa Ibrahim Pantami ya yi bayani a cikin wani bidiyo nashi cewa ita fa wannan certificate ko digiri din is for validation, ma'ana ita za ta sa a ma yi considering ɗinka cewa ka iya abu kaza har a ɗauke ka a wuri kaza a matsayin ma'aikaci. Don haka wannan skill ɗin idan baka iya shi ba, ba lallai ka tsallake interview da za a yi ma a wannan wurin ba. Shi yasa mafi yawancin mutanenmu sukan ƙare su zo su nemi aiki, wasu in dai ba rabo ba sai sun kai ainihin wannan ɓangare da ya shafi interview, amma ba za su tsallake ba saboda wannan abun ba su iya shi yanda ya kamata ba. Don haka ko da a ce karatu kake, ka iya ya fi ƙoƙarin mallakar kwalin digiri baka iya abin da ka je karatu kan shi ba. Don haka ya kamata mu canza tunani, mu canza mindset. Mafi yawanci 'yan makaranta muna da wannan a rayuwarmu kowane lokaci cewa ni ba zan ɓata lokaci na iya wani abu ba. A'a, in ka san ainihin abin da kake karatu is marketable course, wato course ɗinka, to ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa wannan abun ka iya shi, domin shi zai baka dama ka iya shiga kowane lungu da saƙo ko da aiki ka samu. In ba haka ba sai ka samu aikin kana cikin ma'aikatar amma ba za a ci da kai ba. Wannan shine.